Menene ma'anar kiran Najeriya a matsayin country of particular concern, wato ƙasar da take da matsala ta musamman wajen 'yancin addini, har ma a karo na biyu? Eh, haka abin yake. Wannan shine karo na biyu da ƙasar Amurka za ta sanya Najeriya cikin jerin ƙasashe masu matsala wajen 'yancin addini. A kwanaki kaɗan da suka gabata, shugaban Amurka Donald Trump ya je shafinsa na Truth Social a inda ya bayyana cewa Najeriya ta zama country of particular concern wai saboda cin zarafin Kiristoci. Amma menene hakan yake nufi a zahiri? Mu je zuwa. A ƙarƙashin dokar Amurka, wannan suna ne ko kuma mu ce matsayi da ake ba wa ƙasashen da ake zargin suna take haƙƙi da 'yancin addini, ciki har da tsangwama ko kashe mutane saboda aƙidarsu. Wannan mataki yana ba wa gwamnatin Amurka damar ƙaƙaba takunkumi, janye tallafi ko kuma ta tilasta wa ƙasar da ake zargi ta sauya manufofi. Amma kun san me? Wannan ba shi ne karo na farko da Najeriya ta shiga irin wannan rukuni ba. Saboda a shekara ta 2020 shugaba Donald Trump a zamanin mulkin shi na farko ya sanya Najeriya a cikin wannan jerin gwano saboda irin waɗannan zarge-zargen na cin zarafin Kiristoci. A lokacin nan matakin ya haifar da damuwa, kaɗuwa da ma zunzurutun fushi a Abuja da kuma ruɗani a tsakankanin mabiya addinai daban-daban a ƙasar. To bayan rantsar da shugaba Joe Biden a shekara ta 2021, Najeriya ta samu nasarar fita fit daga wannan rukuni bayan bayanin da gwamnatin ƙasar a wancan lokacin ta yi cewa babu wani tsarin gwamnati da ke zaluntar wasu ma'abota addini. Abin da ke faruwa dai shine rikice-rikice da ke shafar 'yan Najeriya gaba ɗaya ba tare da duban irin samfurin ibadar da suke yi ba. Ya zuwa yanzu ya kamata duniya ta gane cewa waɗannan rikice-rikice sun addabi kowa a Najeriya, ba talaka, ba mai kuɗi, ba musulmi, ba kirista, kai har ma wanda bai da addini hakan ya shafe shi. Misali, kashe-kashen mutane da ake gani a Filato, Zamfara, Benue ko Kaduna ba addini ne ke haifar da su ba. Su ɗin sakamako ne na talauci, rashin shugabanci na gari da zalunci ga al'umma baki ɗaya. Gaskiyar a nan ita ce, zalunci baya tambayar addinin ka kafin ya kai maka hari. Saboda haka ba gaskiya ba ne a ce rikicin Najeriya rikici ne tsakanin Kirista da Musulmi. Gaskiyar a nan ita ce rikici ne tsakanin mutane masu nema da kuma son zaman lafiya a ɓangare guda, da kuma mutane masu cin ƙazamar riba daga zubar da jinin waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Saboda haka wannan ba lokacin zargi ko musanta gaskiya ba ne, lokaci ne da za mu farka gaba ɗayanmu. Lokaci ne da Najeriya za ta haɗe kai ta zamo ƙasa ɗaya al'umma ɗaya, ta kuma fuskanci maƙiyanta na fili da na ɓoye. A wannan gaɓar ya kamata 'yan Najeriya su haɗa kansu, sannan su tsaya tare da gwamnatinsu. Kuma gwamnati ita ma a nata ɓangaren ya kamata ta tashi tsaye, ta yi tsayuwa irin ta gwaman jaki samfurin tsayuwar daka. Domin me? Domin ta ci gaba da kare al'ummarta, ta gina su, sannan kuma ta haɗa kansu. Domin a ƙarshe babu addinin da zai ci nasara a ƙasar da talauci ne ke mulki. Allah ya albarkaci Najeriya. A wuni lafiya.